Ala, wai yanzu wani irin mataki za ka ɗauka game da abin da yake faruwa tsakanin Maimuna da wannan yaro mijinta?
To yanzu matakin da yake so in ɗauka, zuwa zan rufe shi da duka ko ƙararsa zan kai kotu ko wajen 'yan sanda kike so in yi?
Ba abin da nake nufi kenan ba. Ai ko baka kai ƙararsa kotu ba, ka dai ba a san abin da yake faruwa ko?
Kar ki manta ita ce 'yata ba shine ɗana ba. Ita nake da ikon hukuntawa ma na ƙyale ta. Shi ba ni da ikon hukunta shi. Idan yana son ta zai dawo da kansa ya zo ya mai da ita. In baya son ta zai aiko ya ce sakinta yayi.
To yanzu dai a taƙaice ido zaka zuba masa sai abin da ya ga dama yanke hukunci kenan.
To in ban zuba mana ido ba, faɗi yadda kike so a yi.
To shikenan, tunda kai ba abin da zaka yi, to ni zan kira shi, zan kuma ji dalilin da yasa ya mana wannan cin mutunci.
Yawwa, ba da izini na ba, ban baki umarni ba, kuma duk abin da ya faru ya biyo baya ba ruwana, kar a sani.
Ai ba sai da ruwanka ba. Ai ƴarka ce, ni ma ƴata ce.
Ta saki haƙuri.
Ke!
Daga Rabbi ne, da rai da rabo.
Ki buɗe kunnenki ki ji, ki saurari gargaɗin da zan miki. Daga yau, kin daina kwana a ɗakin nan. Don haka, ki fara tunanin inda za ki dinga kwana idan dare ya yi, domin wallahi ba zan iya haɗa numfashi da ke ba. Saboda idan kika kuskura, kika kwana a ɗakin nan, sai na kashe ki. Fita!
Ta saki haƙuri, komai daga Rabbi ne, da rai da rabo wannan tsarin ilahu ne. Kowa da tashi kaddarar taki ta zo a haka ne. Ki haƙuri ki jure, wata za ki haure. Komai ki bar wa Allah domin shi ke yin magani. Komai ki bar wa Allah domin shi ke magani.
To, ina jin ki.
Baba, dama ina so ka bani izini ne in koma gidan su ƙawata da kwana.
Ki bar gidanku ki tafi gidan wasu ki kwana, ba biki ake ba, haka kawai ba gaira ba dalili? Ko biki ake? To me dalili?
Baba, gaskiya ni a nan gidan ne ina cikin barazana.
Barazana? Ta me?
Ya Maimuna ce ta ce min wai wallahi sai ta makare ni cikin dare na mutu kowa ya huta.
Maimunan ce za ta makure kike mutu? Tana ina yanzu?
Tana ɗaki.
Kira min ita. Maimuna! Maimuna! Ko ba ta ɗakin?
Tana ɗaki.
Maimuna!
Na'am baba.
Me kika gaya wa wannan?
Baba, rashin kunya ta mun, ni kuma na ɗauki mataki.
Ba ta da kunya. To kin san taki uwar ma ta sha min rashin kunya a nan gidan? To na gaya miki yau. Wane mataki na ɗauka? Yanzu shikenan za ki kashe ta ko? To saboda me? Wato saboda ba ubanta ne sai gidan ba ko? To yanzu ba dan baki san Allah ba da ke da mahaifiyar taki. Kin san kuma me za a yi gobe? Tana yiwa a gidansu wanda ta siya ko wanda ɗanta ya siya ko wanda mijinta ya siya za ku rayu. Wataƙila ita za ta rufa muku asiri nan gaba, da yake ku baƙaƙen jahilai ne. To yanzu ba dogon zance, tunda dai za ki makure ta, to gobe zan tara 'yan uwana da maƙota. Zan ba ta wannan gidan kyauta a rubuta da shaidu a sa hannu, sai kuma me?
Baba, ni fa ƴarka ce, ita kuma ba ƴarka ba ce, ba ta da gadonka. Yanzu baba, in muka bar gidan yanzu ina za mu koma?
Haya, gidan haya zan kama muku, ku je can ku ƙarata. Dama gida ne na hayaniya da surutu, sai ku je can ku yi ta yi. Za ku samu wanda suka fi ku masifa a can. Yo ai gado sai mutum ya mutu ake cin gadonsa. Duk duniyan nan ba malamin da ya isa ya ce ya ba ku gado na gani ina da rai. Ni kuma kyauta zan iya ba kowa na ga dama, kayana ne ni na mallaka yanzu ina da rai. In na bata sai mai kuma.
Kamar ka fi son ta wallahi. Wallahi, wallahi baba, da alama dai ka fi son ta wallahi a kaina, kuma ni ce fa ƴarka. Kuma ni ce ƴarka fa ta cikin ka fa baba.
Ayan baki ma.
Hannunka baya ruɓewa kai.
Da ne, yanzu sai ka biya kuɗi mai tsada ma ake yanke hannun wallahi. Da ne ake yanke wa mutum kyauta a asibiti. Wallahi yanzu sai an biya kuɗi mai tsada ake yanke hannu. To, wannan na baki sanarwa ta ƙarshe, duk ran da kika sake mata barazana akan wannan gidan, to gida ku daga nan Allah da ya zama nata. Kina da wata maganar?
Babu. Ina bari Umma ta dawo.
Umma, in ta dawo me za a yi? Ke? Ni kike gayawa? To in ma kakar kakar umma ce me za a yi? Ba kayana ba ne? Ta shige ba mu waje.
Umma za ta dawo.
In manta ki ɗin me, in ta dawo sai me? Da ke da ita duk ai Yahudawa ne.
Auren soyayya muka yo da ni.